Yadda ɗan ta'addan ISWAP ya samu gidan zama, ya sayi filaye biyar da taimakon jami'in Hisba a jihar Kano. An gano yadda kwamandan ISWAP da aka kama a nan Kano ya nemi taimakon wani jami'in Hisba wurin kama haya tare da siyan filaye har biyar a wurare daban-daban a jihar Kano. A cikin kwanakin nan ne jami'an tsaro suka yi ram da wani ɗan ta'addan ISWAP a jihar Kano ya haɗa alaƙa da jami'in hukumar Hisba a jihar, wanda ya taimaka masa ya sayi filaye kuma ya kama gidan haya. Ɗan ta'addan mai sunaye da yawa kamar Malam Abba da Adamu Makyari ya haɗu da jami'in hukumar Hisba a wani darasin Larabci da yake halarta a masallacin Al-Murtada, masallacin 'yan Salaf da ke Ɗorayi a jihar Kano, kamar yadda bayanan jami'an tsaron suka bayyana. Jaridar nan ta HumAngle mai majiyoyi a harkokin tsaro ta rawaito cewa alaƙar ta bai wa ɗan ta'addan damar kama haya a yankin Semegu da ke ƙaramar hukumar Kumbotso ta jihar Kano na sama da shekaru 4 kafin dubunsa ta cika a farkon watan Yuni. Wurin yana da kusanci da inda jami'an tsaro na farin kaya suka taɓa kama wata mota danƙare da makamai. Bayani ya bayyana cewa ɗan ta'addan ya roƙi jami'in Hisban da ya yi amfani da isarsa wurin sama masa haya bayan bayyana masa yana kwana ne a wata ma'ajiyar kayayyaki ne. Daga bisani ya sanar da jami'in Hisban cewa zai kwaso iyalansa daga jamhuriyar Nijar kuma yana neman taimakonsa wurin samun wani gidan hayan. Jami'in Hisban ya ce, a lokacin da muka haɗu ya ce min shi ɗan kasuwa ne kuma yana kai takalma da suturu Nijar. Ba ni da wani ƙarin bayani akan miyagun ayyukan shi. Taimakon jami'in ne ya baiwa ɗan ta'addan damar samun haya ba tare da bin tsarukan da jihar ta gindaya ba wurin karɓa ko bayar da hayar gidaje. Wani ɗan ƙungiyar wanda ya ce ɗan uwansa ne daga Nijar daga bisani ya dawo zama tare da shi, ya yi amfani da alaƙarsa da jami'in Hisban wurin siyan filaye biyar a wasu wurare a jihar Kano. Masu unguwanni a Kano sun yi ƙorafin cewa masu gidajen haya da ejen suna tsallake su wurin ba da haya ko sayar da gidaje ga jama'ar da ba a sani ba, lamarin da ke kawo hatsari. Da 'yan jarida suka tuntuɓi wata mazauniyar ƙaramar hukumar Kumbotso ta jihar Kano mai suna Hajiya Zainab Abubakar kan lamarin. Ma'aikaciyar banki mai 'ya'ya huɗu ta bayyana tsoro da tashin hankali da suka shiga bayan samun labarin Malam Abba da kame sa. Ta ce a gaskiya mun faɗa tashin hankali ganin cewa abin da muke ji a nesa gashi ya zo kusa da mu. Akwai buƙatar mu kiyaye kan waɗanda za mu ke bawa haya ko sayar da gidaje domin gujewa faɗawa hatsari. Gwamnatin Kano ta riga ta gindaya sharuɗa da dokokin bayar da haya ko sayar da gidaje. Kamata ya yi duk matsuwar da mutum ya zo maka da ita, balantana baƙo, ka tabbatar an bi waɗannan ƙa'idoji. Allah ya kare mu ya zaunar mana da ƙasarmu lafiya, in ji ta. Kun saurari wannan rahoton ne daga taskar Al'umma TV da ke yaɗa shirye-shiryenta a manhajar YouTube da sauran kafar yaɗa labarai na zamani. Domin ƙarin bayani, ana iya tuntuɓar mu kai tsaye ta lambobin da ke kan akwatin wayar ku insha Allah. Kar ku manta da danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zaran mun ɗora sabon labari. Taskar.